Ina son in ji tana wannan ƙara.
Zuciya na min ciwo, sannan ga ciki na wani ƙololo na kaji yana min yawo ga cikin kai ciwo, ga kumburi. Da daddare ban kwana.
Me yasa baki kwana?
Duk inda na kwanta ban jin daɗi, sheɗa ta sama sama na kajinta, ban iya kwanta, sannan kuma ga tari.
Na mijinki?
Mijina wajen biɗa mun ka tai can yaka kabu kabu da mashin ɗinai. To da mashin ɗinai da shi ya duk a anshe shi, kuma ɓarayi sun kashe shi.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan yarinya labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan yarinya yanzu haka kimanin shekarunta 25 a duniya, wanda ta samu matsala tun lokacin da ta haihu, wanda yanzu haka yarinyar da ta haihuwa ta kusa shekara 2 a duniya, wanda tun a lokacin sun je asibitin a gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau, inda sun kwanta sai zama asibiti. Da ƙarshe dai Allah ya ba ta lafiya ta samu sauƙi, wanda yanzu halin da ake ciki ga matsalar ta dawo sabuwa, wanda za ku ji bayanin komi daga bakinta. Amma inda matsalar take ita ce, ita asalin wani ƙauye ne na a Gurusu da ke a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum a nan cikin jihar Zamfara, wanda kunci mijinta ya tahi neman abinci a kudancin Najeriya, an ka anshe mashin ɗi ne an haka kashe shi, wanda yanzu haka a zanne take da ita da ɗiyarta, tana matsayin zaman zawarci, ita kuma ɗiyarta ta matsayin marainiya, wanda mahaifinta yana can a ƙauyensu. Kun san irin masihar da muka fama da ita a jihar Zamfara ta matsalar tsaro, wanda yanzu haka babu halin noma kuma babu halin kiwo, kasuwanci ya mutu, babu halin taimakawa a kai ta asibiti. Yanzu haka nan sai an kwantar da ita, sai an tayar da ita, sai ma an ci sa'a ta ɗaukar dogon lokaci a ba ta mugun tari, kullum ba ta samun damar yin kwana. Mun sani cewa da dama al'ummar da mukan ɗora muku a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV kukan taimake su. To wannan yarinya tana ɗaya daga cikin waɗannan mutane waɗanda ke cikin wani yanayi kuma suke buƙatar ku taimake su. Ga duk wanda ya ga bidiyon wannan baiwar Allah yana son ya taimake ta, kai tsaye na iya zuwa nan unguwar Kara a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya ganta da ido ne ya taimake ta ko kuma ya ɗauki nauyin kai ta asibiti a Allah ne ta samu lafiya. Ko kuma wanda ke neman ƙarin bayani daga nesa zai iya kiran lambar waya kamar haka a 08069807496. Haka zalika wanda ke nesa yana da halin taimaka mata koda da naira guda ne, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na Mai Biredi Media Consult, bankin Jaiz, mai lambobi kamar haka: 0015926333. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita, tana jin jiki a wannan a gida da suke zama da ita da mahaifiyarta. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Me sunanki?
Balkisu.
Shekarunki nawa?
25.
Ga ki mun isko ki kwanci, sai an kwanta sai an tayar. Me kama ki ciwo?
Zuciya na min ciwo, sannan ga ciki na wani ƙololo na kaji yana min yawo ga cikin kai ciwo, ga kumburi. Da daddare ban kwana.
Me yasa baki kwana?
Duk inda na kwanta ban jin daɗi, sheɗa ta sama sama na kajinta, ban iya kwanta, sannan kuma ga tari.
Kun samu zuwa asibiti?
Eh, mun samu.
Tun yaushe kun ka je asibiti?
Shekara guda da zuwan mu asibiti.
Kun kwanta asibiti ne?
Eh, mun kwanta.
To yanzu me ya hana ku koma asibitin? Lokacin matsalar menene an ka ce maku lokacin da kuka kwanta asibiti?
Cewa an kai matsalar haihuwa ce.
Tun da kin kai kenan kin ka samu wannan matsalar. Yanzu a ɗaya ko ɗanɗan wata ne nawa da haihuwa ko shekara nawa?
Shekara guda da wata 7.
Da haihuwa yarinyar.
To yanzu me ya hana ku koma asibiti ɗin?
Yanzu abin da ya hana mu zuwa rashin kuɗi.
Ina mijinki?
Mijina wajen biɗa mun ka tai can yaka kabu kabu da mashin ɗinai. To da mashin ɗinai da shi ya duk a anshe su, kuma ɓarayi sun kashe shi.
Ina mahaifinki?
Yana ƙauye.
Me sunan ƙauyen da yake?
Gurusu.
Yanzu ya kika jin ranki, ya kika jin kanki?
Kaina na min ciwo. Sannan ciki na ban jin daɗi ne. In ni kwanta tari, shiɗa ta gwara-gwara. Ina hauka kuma ga kumburin ga. Ban iya doguwar tahiya.
Akwai maganin da kika sha?
Eh.
Wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ki ya kai ki asibiti. A ina kike a ciki a yanzu?
A nan unguwar Kara.
Wane gari?
Unguwar Kara.
Wane gari, wane gari?
Gusau.
Zamfara State ko? To wane kira zaki ga al'umma na duk wanda ga wannan bidiyo na ya taimake ki domin a samu a ceto rayuwarki?
Ina roƙon al'umma a taimaka mini a ceto rayuwata don ga hali da nake ciki.